أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. Bayaka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci wanda tsakar rana yawanci ba a fiye yin karatu irin wannan lokacin ba. Ina son zan yi amfani da wannan dama kamar yadda kuka ga na sanar, wannan gajeren raddi ne zan yi da kuma nasiha zuwa ga Malam Musa Yusuf, wanda jama'arsa suka fi saninsa da Asadu Sunna, wanda maganganunsa ne guda biyu wanda zan yi ardunsu yanzu. Zan yi masa gajeren raddi tare da kuma nasiha da jan hankali, wanda watakila idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi akwai rabo, to zai buɗe zuciyarsa ya fahimci manufanmu da kuma abin da ya sa za mu yi magana akan wannan abin. Kullum Allah yana gaya mana cewa wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kar ka sa kanka a abin da baka da iliminsa, kar ka yi magana akan abin da baka da iliminsa. Larabawa suna cewa man takallama fi ghairi fannihi atabil ajaib. Duk wanda ya buɗi baki zai yi magana akan ɓangaren da ba nashi ba, akan fannin da ba nashi ba, to atabil ajaib, zai kawo abubuwan mamaki, zai kawo abubuwan ban mamaki da yawa. Daga cikin malaman izala da ɗalibansu, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, idan sun fito suna wani magana, wata magana ka ji kaman ka yi dariya, wata magana ka ji kaman ka yi kuka, saboda yanayin yadda ka ga sun fahimci abin, sai ka yi ta mamaki, ka yi ta mamaki. Wanda kai suna magana a kanka, suna magana a kan gidanka, abu ne wanda ma khatara ala balika qat, baka taɓa tunanin wannan abun a kwakwalwanka ba, baka taɓa suranto shi a kwakwalwarka ba, amma za ka ga su sun fito sun dage cewan kaza kake nufi, akan kaza kake magana, abin da kuke nufi gashi kaza. Wannan abun yana ba mu mamaki, yana ba mu mamaki. Wanda idan da mutum hakikatan ya yadda da Allah, ya yadda da tashin kiyama, to waɗansu abubuwan ba zai dinga fitowa yana faɗan su haka ba, ba zai dinga fitowa yana faɗan su haka ba. To muna nasiha, alal aƙalli kun ce kun yadda akwai tashin kiyama, to ku dinga tunanin tashin kiyama kafin ku dinga hakaito waɗansu maganganun, ko kuma alal aƙalli ku bar waɗanda su kuke magana a kansu, tunda a kan gidansu kuke magana, su faɗi me suke nufi. Amma abu ne wanda zaka gan shi gashi a fili fa, gashi a fili, mutum kawai sai ya mai da idansa ta zamanto makauniyan ido, ya ƙi ko da gangan ya fahimta ne ko yaya ne, Allahu alamu. Irin wannan abin yana ba mu mamaki. Idan mun ji sun fito sun yi mana wani fassaran gatari ko sun ɗauko maganan shehunanmu sun gatsa ta, sai mu yi dariya, mu yi dariya. Wani sa'in yadda kuka ga kaman kallon Tom and Jerry, kana kallon Tom and Jerry, wallahi tallaka muke kallon malaman izala. In muna ɗan buƙatar mu samu nishaɗi saboda mu sha dariyan jahilci, to sai mu sa malaman izala suna fassara ko diwanin Shehu Ibrahim ko wasu maganganu na malaman sufaye in suna fassarawa, to sai ka ga mun yi dariya, mun yi dariya. To ala ayyi halin, Malam Musa, tare da dukkan girmamawa, muna ba da shawara a ji tsoron Allah kan wannan abun. Kuma abin da aka faɗa, in rashin sani ne to an yi garaje, in kuma an sani ya zamana an murɗa maganan, to fal musibatu a azamu, musibar ta fi girma. Amma ba tare da na yi dogon zance ba, tunda na ce gajeren raddi, yan uwa ku yi min afuwa in danna muku shi ku ji abin da ya faɗa, sai mu biyo maganan guda biyu ne. Zan danna na farko in mun mata raddi, sannan in danna na biyu. A biyo mu a ji me ya faɗa insha Allah.
Shehu Ibrahim ya faɗa bayan ya kira Faransa ya ce da fasiki na kusala, garin fasikai. Sai kuma gashi cikin diwani yana faɗa cewa ra'aitu Rasulallahi Jaharan wa yaqazatan bi Farisa. Na ga annabi kuru-kuru a Faransa. Wai sai da ya zamanto idan annabi, sai da ya zamanto duk inda ya bi yana ganin annabi, ko hotel ya zo zai shiga zai ci karo da annabi. Har sai da ya zo yana tambayar mutanen Faransa yana hal zakal mahallu mahallu, wai dama annabi a Faransa yake. Wannan fa yana nan cikin diwani ya rubuta, yana nan cikin diwani ya rubuta cewa masu hoto suna ɗaukar sa hoto. Sai ya ce walau sawwaruni fil haqiqati lam yarau. Ya ce sannan suke ɗaukar hoton da sun ɗauki hoton da kyau ba za su ga siwa shaksi mahabubin bihi na tamata'u. Ya ce da sun ɗauki hoton da kyau ana duba ba wanda za a gani ciki, manzan Allah za a gani ciki a madadin a gan shi. Na alaga ta mal na kai dariya. Wato kai ma ka san cewa wannan karatu ba karatu ba ne da zai yi ko? To idan muka ce an gane yawwa bai zama lazim ba. Yanzu usul abin da Tijjaniya ta gina a kansa, ko da akwai abin da yake usul ne na kafirci, to bai kuma zama lazim ba duk wanda yake jingina kansa zuwa ga Tijjaniya ya zama kafiri. Babu alaka. Hukuncin abu gamamme daban, sannan bai tafsili daban.
Nasalullah salamata wal afiya. Nasalullah salamata wal afiya. Wai malamai masu iya magana suna cewa rahimallahu mur'an Arafa qadra nafsihi. Allah ya ji kan mutum da ya san iya hajaminsa, ya san iya gwargwadon girmansa, ya tsaya a yanda Allah ya tsayar da shi. Abin da zan fara na farko shine abin da Tijjaniya ta gino akai yanda ya faɗa wani usul na kafirci. A nan yana ƙoƙarin ya ware wasu 'yan Tijjaniya, ma'ana ya yi musu adalci, ba duk ɗan Tijjaniya ba ne kafiri. To ala iyalin jazakumullahu khairan. Na farko, Tijjaniya ba ta da wani usul da ta gino a kansa wanda za a ce wannan usul ne na kafirci. Sharuɗan Tijjaniya ma'arufan sanannun sharuɗa ne, suna nan. In ma littattafan Tijjaniya sun maka nauyi, bari mu komar da kai littafi wanda yake saghirul hajam amma kuma azimul fa'ida. Ba ƙarami ne a hajaminsa amma fa'idansa babba ne, wanda yake magana akan Tijjaniya da tijjaniyanci da sharuɗanta, shine Annahjul Hamid na Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu anhu. In ka duba ciki zaka ga sharuɗan Tijjaniya. Tijjaniya bata da wani abin da ta ginu akai usul na kafirci. Hatta wannan baitin da ka kawo, akwai ɗan tijjaniyan da zai gama tijjaniyancinsa har ya rayu har ya mutu bai san wannan baitukan da ka jawo ba, kuma in yayi tijjaniyarsa daidai, tijjaniyarsa ta yi. Wannan baitukan da ka jawo ba su daga cikin usul na aƙidan Tijjaniya. Wani abu ne wanda ake babin karama, baiwa Allah yake yi wa wasu, ka yadda ka yadda, baka yadda ba baka yadda ba. Wannan aƙida na abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, a maganan Shehu radiyallahu ta'ala anhu da ya kawo guda biyu, ra'aitu Rasulallahi jahran wa yaqzatan bi Barisa. Wai Shehu ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Faransa. Hal zakal mahallu muhalluhu? Sai na tambaya, shin dama manzo Allah a nan din ma manzo Allah yana nan? To wannan tana daga cikin kadiyar da kullum muke tattaunawa da ku wanda take zamanto muku iskali. Amma gaba biyu ne a nan wanda nake son zan yi wa malam raddi akai kuma in jawo hankalinsa. Na farko, abin da yake nunawa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gan shi a Faransa, bayan kuma Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa a wani baiti yana kiran Faransa da darul fasiqina kusala, darul fasiqina garin fasikai, Faransa garin fasikai, kusala waɗanda suke magandata. To ta ya za a yi a ce an ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam a darul fasiqina? To abu na farko, akwai raddi iri biyu a nan. Raddi na farko, Allah shiga fatta malam, kar ka mance idan kana cewa a annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsarkinsa ya cika ta yadda bai kamata a gan shi a garin fasikai ba, a cikin zumuran ku ne aka ramakallahu suke cewa kuma manzo Allah ya fito daga jikin kafirai. Ko ka mance da wannan aka ramakallahu? Ko da kai in maka adalci, kai aqidan ka baka yadda da iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam suna wuta ba, wanda na ga maganan ka akan haka gaskiya ne, amma kar ka mance cikin zumuranka, cikin tawaganka, cikin majoratin malamanka, itikadun su shine ba manzo Allah ba wai darul fasiki na ba garin fasikai, a'a iyayen manzon Allah ma sun ɗauke su kafirai ne. Annabi suna ɗauka daga jikin, astaghfirullah yarhamukumullah, astaghfirullah, ba daɗin faɗa, Allah na tuba, daga jikin kafirai suke ɗaukan manzo Allah ya fito. To yanzu aka rauka Allah in za a lura da Gungun malamanka da jama'anka da suke kallon shugaba tsarkakakke alaihi salatu wassalamu ya fito daga tsatso na kafirai, a uzubillahi ya zambillahi, da kuma wanda ya ce a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga manzon Allah a darul fasiqina. Ana akwai, in ka lura karmakallahu, ka gane bambancin alfarq ko ka gane bambancin alfarqu? Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu wanda shine, meye alaka tsakanin an ce an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a Faransa garin fasikai da kuma kasancewan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tsarkakakke? Ai duk wani annabi sai mutane sun gurɓace, sai gari ya gurɓace, sai gari ya lalace, sannan Allah yake turo annabi cikin wannan garin don ya gyara shi. Maka manzo Allah ya same ta tana darul fasiqina ne, tana garin fasikai. A haka manzo Allah ya samu Makka. Manzo Allah ya samu Makka tana darul fasiqina, tana garin fasikai masu bautan Lata da Uzza da Manata. Haka ya same su suna zagaya Ka'aba. Kuma har kafin manzon Allah ya fara da'awa yana zuwa ɗakin Ka'aba ya yi ibada. Cikin Ka'aban nan akwai gunkuna sama da 300. Manzon Allah yana zagaye wannan, shi yana bautan Allah, su suna bautan gunki. Darul fasiqina ne, kuma manzon Allah yana ciki. Amma hikimar risalar manzon Allah, an turo sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam dan ya zo ya tsarkake su, dan manzon Allah ya zo ya tsarkake su, manzo Allah ya wanke su, ya cire su daga darul fasiqina ya mai da su darul aminina, darul muminina. Wannan shine hikimar risalar manzo Allah. Allah ya sa malam ya hararo wannan. Dan haka manzo Allah an gan shi a Faransa, to ai Faransa an ga manzo Allah ma a gurin da ake bautan gunkuna, manzo Allah ya zo dan ya tsarkake wannan gurin. To manzo Allah ya je Faransa an ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a Faransa, shine me na ɗaya kenan. Na biyu, wannan ɗaya kenan a wannan ɓangaren. Na biyu a wannan ɓangaren shine dama itikadin ku ba ku yadda ana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zatan ba. Mu kuma mun yi imani da itikadi cewan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ruhinsa yana iya yin tashakkuli. Ba ana maganan jiki ba ne irin wannan fi qaidil hayati, ana maganar ruhi, ana magana akan alamul arwahi. Allah ya sa mala ya fahimci wannan. Ana magana akan alamul arwahi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ruhinsa zai iya yin tashakkuli, a gan shi a nan, a gan shi a nan, kaman yanda annabawa sun zo Albaitul Maqdis suka yi sallah tare da manzo Allah, ba a ganin manzo Allah. Ya aka yi manzo Allah ya ga annabawa? Manzo Allah bai ga Annabi Isa ba har ya ce yana kama da Urwatu bin Mas'ud as-Saqafi. Manzo Allah bai ga Annabi Ibrahim ba, ya ce Annabi Ibrahim yana kama da ni. Manzo Allah bai ga annabawa ba dukkan su. Hadisi ya tabbata cikin Muslim, cikin Musnad na al-Imam Ahmad. Manzo Allah ya ce fa iza bin nabiyina ajma'ina yusalluna wara'i, sai ga annabawa dukkan su suna sallah a bayana, inji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzo Allah ya ga annabawa. Sannan kuma aƙidar ba a ganin mutum ya mutu ka ce ba za a gan shi ba, ƙaryata Ƙur'ani ne ƙarara. Duk wanda yake da wannan aƙidan yana ƙaryata Ƙur'ani. Uzairu ya mutu shekara 100 fa, amma ta wallahu mi'ata amin, sannan Allah ya tashe shi aka gan shi. Banu Isra'ila da yawa daga cikinsu kusan so uku, kissan wanda suka fita wa hum ulufun hadar al-maut, Allah ya kashe su ya tashe su. Da wanda suka ce arina Allah jaratan, Allah ka nuna mana ka Annabi Musa a nuna mana Allah mu gan shi. Fa akhazatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun summa ba'asnakum min ba'di mautikum. Gashi Alqur'ani ne yake faɗan wannan. Ga wanda ya mutu aka rasa waye ya kashe shi, Allah ya ce su yanka saniya, dalilin Suratul Baqara ma kenan. Aka bige shi da bindin saniya ya tashi ya ce ga wanda ya kashe ni. Wannan amrun ɗabi'i jiddan ga wanda ya san Alqur'ani ya san sunnar manzo Allah. Qur'ani cike yake, wane ya mutu an gan shi, wane ya mutu an gan shi. Annabi Isa alaihi salatu wa ala nabiyina Abdul salatu wassalam, me Annabi Isa yake? Uhuyil mauta bi idhnillah, ina raya matattu da izinin Allah, yana raya matattu. Allah shiga fatta malam, wannan duk ku kasa sanin su Qur'ani. To ina da wan alkitabu was sunnan da ake yi? Ina da wan alkitabu was sunnan dai haka ne? Gashi a sunna kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ga annabawa. Sannan Ibnu Taymiyya, duba Alfurqan nan kurkusa, Allah shiga fatta malam, duba Alfurqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan na Ibnu Taymiyya, zai gaya maka daga cikin karama an ga jaki ya mutu an tashi jakin. Mai jakin yayi addu'a jakin ya tashi. Doki ya mutu an yi addu'a ya tashi. Wanda kake mutum an gan shi kuma an haushi. Wanda kake tunanin ya rasu ya kare shine manzo Allah ba za a iya ganin sa ba. Haba, Allah shiga fatta malam.
A girmama hankalin mutane mana. Ibnu Taymiyya yana da aqidan mutum zai iya yana da aqida karara, yana rubuta a littafinsa, ya yadda da shi, na kabari ana yi mai azaba, zai iya fitowa daga kabarin da gudu ya fita kuma a gan shi. Ibnu Taymiyya a rubuce yake, a rubuce. In kuna son gurin mu ɗauko mu ɗora hannunku a gurin. A rubuce Ibnu Taymiyya ya rubuta ana yi wa mutum azaba a kabari, ya fito ya ruga a guje. Ibnu Abdul Wahhab yana da shi a rubuce. Ibnu Taymiyya yana da itikadin an ji kiran sallah daga cikin kabarin manzon Allah lokacin Waqatul Harra. Duka wannan ya yi. Ibnu Taymiyya yana da itikadin zaka iya zuwa kana tafiya sai ka ga wani mutum wanda ya riga ya mutu, wani ya zo zai cuce ka, wanda ya mutu ɗin nan ya zo ya kare ka, ya ɗauki takobi yana bin wanda ya cuce ka ya kare ka. Duka waɗannan karmaka ba ku san su ba. Wanda ya tsole maka ido kawai shine Shehu ya ce ra'aitu Rasulullahi jaran wa yaqzatan, na ga manzo Allah kuru-kuru. To ya za ku yi da duka waɗannan hujjojin? Dan Allah, dan Allah, dan Annabi, ku dinga mu magana in ta ilimi ce muna so za ku ƙare mu, za mu ƙare ku, amma kada ya zamanto an maida fagen ilimi ya zamanto fagen yarinta, fage na ɗagyalgyal, barin muzanta suwa na barin muzanta wani. An ku lura da yanayin yanda halin ƙasar nan ya kasance yanzu. Ba abin da aka mai da shi ake ganin arhassa irin karatu da abin da ya shafi ɓangaren ilimi. Kuma an fi samun wannan matsalan daga wajen ku. Yara kawai za su hau kan mimbari, ba su iya karatu ba, ba su iya jan baki ba, an ba su mimbara suna bata, suna batarwa. Su kansu suna buƙatan a zaunar da su a karantar da su. To me yake jawo a dinga irin wannan wasan yaran, irin waɗannan maganganun da kuke yi? Idan kun zo ba ku san abu ba, kun ga abu ba ku gane ba, ku kira ma'abota abin ku tambaye su su yi muku bayani. Yanda kawai yanzu kowa ya tashi kullum man habba wa dabba, kowa kawai saboda arhan social media a Najeriya da arhan data, kowa ya zama malami. Ba kuma abin da yake jawo irin wannan shine irin wannan fassaran gatarin da kuke ɗauka kuke wa mutane. Da Allah ku ji tsoron Allah, a gyara harce, a daidaita al'amura. Wannan ilimi amana ne. In Allah ya sanar da kai wani abu, amana ne ya baka. Idan ya sanar da kai wani abu, ba ka san komai ba ne. Arabta shay'an wa gabat anka ashiya'u. Wannan kadiya na ɗaya ke ɓangare na ɗaya kenan a cikin wannan magana. Ɓangare na biyu, malam sai ya ƙara kawo kalman baitin Shehu radiyallahu ta'ala anhu: walau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shakhsi mahbubin bihi na tamatta'u. Wannan shine ma mafi abin ban mamaki wallahi. Abin ni na rantse da Allah, na rantse da Allah, a ce mun wani ne, a ce mun wani ne yayi wannan maganan ba kai ba Malam Musa, to zan iya karɓa. Amma kaman kai a kafi ƙarfin kai wannan, sai dai inda wani abu a zuciya. Kalman nan yanzu, wannan baitin Shehu Ibrahim ɗin, falau sawwaruni fil haqiqati lam yaraw siwa shakhsi mahbubin bihi na tamattau, har akwai wani iskali a cikin sa, har akwai wani kura da wani malami mai sunan malami zai kasa fahimtar wannan baitin? In dai malami ne, ka fara sa mana kokonto. Domin abin da yake faruwa shine, falau sawwaruni, Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce da za ku sifanta rayuwata, ya nake saya, ya nake sayarwa, ya nake zama da iyalina, ya nake zama da abokaina, ya nake zama da almajiraina, ya nake mu'amala ta da musulmai da waɗanda ba musulmai ba, ku suranta ni fil haƙiƙati, a haƙiƙa ba za ku ga kowa ba siwa shaksi mahabubin, face za ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanda manzon Allah yake saye da sayarwa haka nake yi, yanda Annabi yake zama da iyalansa haka nake zama da iyalaina, ina koyi da Annabi. Yanda manzon Allah ya zauna da waɗanda ba musulmai ba haka nake zama da waɗanda ba musulmai ba. Yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da sahabbansa haka nake mu'amala da almajiraina. Siwa shaksi mahabubin bihi na tamatta'u, gashi fa a cikin baitin. Sannan ka ce za ga Annabi. Shehu Ibrahim a gaba fa ya ce fa ba'isu Ibrahim li shauqi wahidun falastu usannihi wa lam aku ajma'u. Yace Annabi bana biyun ta wani tare da shi. A gaban baitin fa Shehu ya faɗa, ya ce bana biyun ta Annabi, bana sawa Annabi na biyu. To kuma ta yaya za ka yi ka zo kana fassarawa falau sawwaru ni, inda za ku ɗauke ni hoto? Haba, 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 a karan kallau, haba, a karan kallau. Wani abin da Allah a girme shi, ƙiyayya wa ɗariƙa ko adawa wa ɗariƙa baya sa mutum ya fita a hayyacinsa ya dinga maganan da za a masa dariya. Ba daidai ba ne. Kar ƙiyayya ya sa a dinga yin maganar da za a dinga muku dariya, ba daidai ba ne. Misali, kalman at-taswir a Larabci.
Falau sawwaruni. Na taɓa yin karatu ya kai shekara 5 ina gani akan ƙadiyyar, tun daga kan lauɗin da kalman sawwara ɗin da ni ɗin yanda na feɗe su a Arabiya. Lokacin wani yaro ne irin mahaukatan yaran nan mawaƙa, na ɗauka malami ne, na tsaya na tsefe mai karatu yanda ya kamata akan wannan falau sawwaruni. To amma barin ɗan maka wani bita kaɗan anan malam. Kalman at-taswir ba koyaushe bane take zuwa ɗaukan hoto. Allah shiga fatta malam. A Ƙur'ani da hadisin Annabi da yaren Larabci ba koyaushe bane in kaga an ce sawwara ana nufin an ɗauki hoto. Allah shiga fatta malam. At-taswir tana zuwa ma'anan at-taswirul photography, shine irin na hoto da ake ɗauka da kyamara kat kat, tana zuwa da wannan ma'anan. Kaji ɗaya, ka duba ƙamus, kowane ƙamus ban ware maka ba, je ka duba duk ma'ajim da kaga dama na Larabci. At-taswir yana iya zuwa da at-taswirul yadawi, fannin rasami kenan, ma'ana zane, architectural drawing, mutum ya zana wani abu da hannunsa za a ce sawwara, ya zana. Kaga ba ɗaukan hoto na kyamara ba. Na biyu, na uku, at-taswir tana zuwa da ma'anan sawwara al'amara, mutum ya suranta wani al'amari, ai wasafahu, ya sifanta shi. Yanzu misali kamar Malam Musa Yusuf yana zaune, wani sai ya tambaye ni, sai in ce masa in ka ga Malam Musa Yusuf zaka gan shi mutum ne mai jiki, yana da gemu, ba mai haske ba ne haka, kuma shi ba ɗan ɗariƙa ba ne, ɗan izala ne. In an zo an tambaye ka sai ka ci, sai in ce sawwartuhu, na suranta shi, ko sawwartuka, na suranta ka. Ba yana nufin na ɗauke ka hoto ba, na wasafta ka. To wannan ma'anan Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake nufi. Walau sawwaruni, da za ku wasafta ni, ku suranta rayuwa na, ya nake rayuwa, ya nake ciniki, ya nake komai, za ku ga ina koyi da Annabi irin yadda Annabi yake, haka nake yi. Kalas fa. Wannan yanzu ku kasa fahimta, ƙiyayyar ɗariƙa har ta sa ku kasa fahimtar wannan abu mai sauƙi. Habba habba, da Allah ba daidai bane irin waɗannan, ba daidai bane irin waɗannan. Misali in ka ce ba haka ba, taswir kawai tana zuwa duk yanda ga kalman at-taswir ana nufin ɗaukan hoto, to ya za ka yi mana da faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa cikin Suratul Hashri, huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahul asma'ul husna. Huwallahu shine Allah, al-khaliqu mahalicci, al-bari'u wanda ya fara kirkiran abin da babu wanda ya irinsa, al-musawwiru. Tafaddal, al-musawwiru mai ɗaukan hoto. Allah yana ɗaukan hoto? Ha ba garan kalla photography, Allah ya ɗauki hoton kai kai ka ina? Al-musawwiru gashi Alqur'ani fa, sunan Allah ne ma al-musawwiru. Ana nufin almusawwiru Allah yana ɗaukan hoto ne. Lahul asma'ul husna, har Allah ya ce yana da sunaye masu tsarki, ma'ana kalman almusawwiru ma sunan Allah ne. Yanzu aka ce Allah yana ɗaukan hoto? Da Allah mu ji tsoron Allah, mu daidaita al'amuran mu, ba komai ne ya kamata mu dinga kiyayya ta rufe mana ido ba. Ka duba cikin Suratu Ali Imran. Yanzu kaga wannan na kawo maka kalman almusawwiru, ismul fa'il na almusawwiru ko? To bari ka ga kuma yanda zai zo maka a fi'ili mudari'i a cikin Qur'anin. Har kuma zan kawo maka fi'ili madi din yanda Shehu ya kawo falau sawwaruni, zan kawo maka shi a cikin Alqur'ani. Ga yanda Allah ya ce, huwa allazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Huwa allazi shine ubangijin da yusawwirukum fil arhami yake suranta ku a cikin mahaifan iyayenku, kaifa yasha'u yanda ya ga dama, la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Malam yanzu wannan yana nufin Allah wallazi yusawwirukum fil arhami, Allah ne yake ɗaukan hotonku a cikin mahaifa. Allah ne yake ɗaukan hoto, haka za a fassara? Daman kalmar at-taswir kawai duk yanda aka ganta ɗaukan hoto ne. Ba daidai bane dan Allah, kiyayya ta daina rufe muku ido, abinda ilimi ya tabbatar ku yaƙi abin, wallahi kuskure ne, wallahi kuskure ne, kar ku yi haka dan Allah. Sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Suratu Ghafir, barka ji yanda kalmar ta zo a fi'ili madi kuma. Allah ya ce Allahu allazi ja'ala lakumul arda qararan was samaa bina'an wa sawwarakum fa ahsana suwarakum wa razaqakum min at-tayyibat zalikumullahu rabbukum fatabarakallahu rabbul alamin. Tafaddal, tafaddal. Gashi kalman sawwara din da Shehu Baran yace falau sawwaruni, Allahu allazi ja'ala lakum al-arda qararan was samaa bina'an wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Wa sawwarakum, wa sawwarakum ana nufin a taswir sawwarakum ana Allah ya ɗauki hoto ne.
To me yasa zaka fassara kalmar cewa falau sawwaruni, da za ku ɗauki hoto na za ku ga Annabi Muhammadu? Haba, haba, karmakallahu, haba da Allah. Da wannan fa ba wani ilimi ne mai nisa ba, ballantana a ce ilimi ne masu zurfi sun fi ƙarfin ƙwaƙwalwanku, sun fi ƙarfin tunaninku. In kun cire ƙiyayya, gilas ɗin ƙiyayya da kuka sa, wannan baƙin gilas ɗin da in za ku kalli 'yan Tijjaniya da shi, masoya Annabi, sai ku sa a idonku wannan baƙin gilas ɗin sai ya nuna muku 'yan Tijjaniya cikin duhu, shi za ku cire, ku bar halittan idan da Allah ya muku, ku kalle su, za ku gan mu garau garau, za ku gan mu garau, za ku gan mu. Da haka malam, muna ba da shawara, dan Allah, dan Allah, tare da dukkan girmamawa da kimantawa da mutuntawa, ba daidai ba ne ku bar yara dai mahaukata masu yin irin wannan. Inda wani abin da za ku kawo dai again, ku kawo a tattauna. Ba maƙi, ba maƙi. In mas'ala ta ilimi ce, a fito a tattauna ta, a gatsa mas'alan, a tattauna ta, a ce ga abin da ake gani a ilimance. Yau da misali hanyar nan da na biyo, ma'anar luga a Alƙur'ani da kaza da yadda na biyo wa malam, a ce shi ma ba baitin kawai ya zo ya jawo ba, ya biyo a lugance, ya biyo a ƙur'anance, ya biyo a hadisance, ya yi mu'alajan mas'alan. To kaga wannan yare ne na ilimi. Amma kawai misali Shehu Ibrahim ya ce falau sawwaru ni fil haqiqati, kawai sai ka ja kai shiru. Wannan ai ba yaren ilimi ba ne aka kallahu. Da Allah wannan yaran muna ba da shawara ku ajiye shi, ku bar wa yaran cikin ku yan tasha su yi ta yi, irin ƙananan yaran nan marasa kunya waɗanda ba ilimi suke da shi ba, an ara musu mimbari, ku bar su su yi ta yi. Amma ku ku girma haka, ku girma haka, ya zamana ana amfani da yaren ilimi. Da Allah ya zamana ana amfani da yaren ilimi, ku girma haka. Wannan mu shine shawarar da muke bayarwa. Don haka wannan maganar na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu zan batta a nan. Abinda nake faɗa malam bai fahimce ta da kyau ba. A zan sa bidiyon malam na biyu sai a ji me malam ya faɗa, sannan kuma sai mu bashi ansa shi ma akai insha Allah tabaraka wa ta'ala. Saurare mu yan uwa.
So jiya na faɗa wata magana, na faɗa na ce yanzu duk wanda ke garin nan ba wanda bai san Malam Ɗahir Bauchi bai da kuɗi ba. Kuwa yana da kuɗi ko bai da kuɗi? Amma baka isa ba dan kana ɗan ɗariƙa, duk babin kawai ka tafi gidan shehi da wata matsala ta rayuwa. Amma mu saboda mutane sun rena mu, wani matarsa zai saki zai ƙara aure, sai zai faɗa ma matarsa ta bashi matsala ya sake ta, aure zai ƙara, kuma kai yake jira ka kamfato kuɗi ka bashi tafi zai je aure. Reni ne mana. Akwai abin da ke faruwa, Malam Yusufa. Ibnu Duraidi yana wata magana ta man zalaman nasa tahamun gulma. In kana taka mutane, mutane kiyaye maka suke, ba sa shiga huruminka. Sai ya ce wa azza anhu janibahu wa hatama. Mutane ga duk wanda ya tausasa musu to sun fi cutarsa da taka shi fiye da macijin da ke ƙarƙashin ƙasa.
To, ban san me yasa malam yayi wannan magana ba. Wato nasallallahu salamata wa lafiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata magana in ka ji ta sai ka rasa ta ina ma za ka fara maganan ta. Yanzu ba malam maganan da yake yi, ba wanda bai san Shehu Tahir Usman Bauchi yana da kuɗi ba, amma ba ɗan ɗariƙar da ya isa ya tashi ya je ya kai masa matsaloli ko wani abu makamancin haka, ko ya roƙe shi ya ce ya bashi kuɗi zai ƙara aure da sauransu. La hawla wala quwwata illa, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Dan Allah malam mu ji tsoron Allah. Wallahi da Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Kar ka yi magana, kar ka shigar da kanka cikin abin da baka da ilimi. Wallahi kuna shigar da kanku cikin abin da baku da ilimin sa, ba ku san me haƙiƙanin abin ba. Abu na farko malam sai yana gwada cewa kai an zo an roƙe ka, Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba a zuwa a roƙe shi, kaman kana haɗa yanzu kana gwada kanka da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, yanzu ka yi wa kanka adalci. Zaka ba da misali a kanka, sai ka nemo tsaranka, sai ka nemo sa'anka wanda kuke daidai kai da shi, sai ka gwada misali da shi. Amma ka kira shi Dahiru Usman Bauchi, sai ka bari in ana maganar Malam Abubakar Mamudu Gumi aka kira shi Dahiru Usman Bauchi, to nan in kayi kaga kayi ka ba da misali daidai. Amma misalin na farko yanda ya ruguje, kana magana akan kanka, sannan kuma sai ka kira shi Dahiru Usman Bauchi. Wannan kadiyar abu na ɗaya kenan. Abu na biyu a cikin wannan kadiyan, malam kar ku zamanto maruwata. Wai masu magana suna cewa albakhilu aduwullahi walau kana aliman.
Wasu ma sukan ce hadisi ne tare da ban san ingancinsa ba. Albakhilu aduwullahi walau kana aliman. Maruwaci abokin gaban Allah ne ko da malami ne. Me yasa za ku zamanto maruwaci? Kana malami ka zo kan mimbari kana faɗan cewa mutane sai su dinga zuwa suna cewa ka kawo, su kawo maka matsaloli, su kawo maka batun kuɗin aure. To dama wa za su je wajen shi? Akar maka Allah, manzo Allah haka ake zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisai sun tabbatar mana sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kullum in an zo gurinsa ko bayi da shi, Annabi baya cewa bani da shi, cewa yake ina da shi zan baku. Ma qala la qattu illa fi tashahhudihi, laula tashahhudi kanat la'ahu na'am. Annabi bai taba cewa Annabi ban ya ce a'a ba, baya cewa la. Laula tashahhudi, ba dan kalman ashhadu an la ilaha ba, kalman la ilaha illallah, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya faɗan la. Ko yaushe la din manzon Allah eh akwai ne. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wani ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son ka bani kuɗi zan yi auren ƴaƴana. Manzon Allah bai da shi, ya ce masa ibta alayya, je ka ci bashi zan biya, je ka ci bashi zan biya. Abin da kake faɗa ɗin gashi irinsa aka yi wa Annabi, kuma ka ce ka yi Ahlus sunna ne. Aka ce wa manzo Allah, manzo Allah ya ce ibta alayya, je ka ci bashi. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullahi, ma kallafaka Allahu ma la tudiq, Allah bai dora maka abin da ba za ka iya ba. Aka ga manzo Allah ya ɓata rai, ya ɓata rai, sai da sayyidina Bilal ya kalli manzo Allah ya ce an fiq wala takhsha min dhil arshi iqlalan, ya Rasulullahi kai ta ciyarwa kar ka ji tsoron talauci daga Allah. Sahabbai suka ce fasurriya an wajihi, sai aka ga fiskan Annabi ta yi fari tana murmushi saboda an ce yi ta bayarwa. Manzo Allah ya ce bi hadha umirtu, bi hadha umirtu, da haka aka umarce ni in yi ta bayarwa, in yi ta bayarwa, in yi ta bayarwa. To yanzu idan mun ɗauki sunnar manzo Allah ga ta ƙarara, Annabi ko babu cewa yake je ka ci bashi zan biya. Malam, yau kana kan kujera da kake wakiltar manzon Allah, mimbarin manzon Allah, kana complain akan mutane suna zuwa gidanka suna cewa ka bamu. Ka fa sani Annabi ya ce Allahumma, Allah yana da mala'iku guda biyu, wannan mala'ikun kullun addu'ansu Allahumma a'adi munfiqan khalafan, Allah ka bawa mai bayarwa ninkin baninki, wa a'adi mumsikan talafan, ka bawa wanda baya yake hanawa ka sa mai asara. Addu'a kake so ta faɗa kanka? Addu'a kake so ta faɗa kanka? Ashe ba abin alfahari ba ne Allah ya rufa maka asiri har wasu daga cikin bayin Allah suna zuwa suna cewa ka bani, kai kuma ka bayar din. Complain ya kamata ka yi akan ana zuwa wajenka a ce a baka, ko kuma gode wa Allah ya kamata ka yi da ya zamana waɗannan bayin Allah ya fifita ka a kansu suna zuwa suna cewa ban ban ban. Ai kullum al-yadul ulya khairun min al-yadi sufla, hannun da take bayarwa ya fi hannun da yake karɓa. Yau malami ne yake gori wa mabiyansa masu zuwa wajensa suna zuwa suna cewa malam ka bamu. Kar ka mance kai fa kullum hannunka a haka yake, haka kullum hannunka a haka yake, kana yi wa Allah, Allah ban, Allah ban. Akwai ran da Allah ya taba fushi ya ce Malam Musa Yusuf ka takura min da roƙo? Akwai ran da Allah ya taba yin wannan fushin? To kai me yasa za ka yi fushi da bayinsa? Ashe ba rufin asiri ba ne wanda fa suka zo suka ce ka ba su ɗin nan, baka fi su da komai ba a gurin Allah, baka fi su da komai ba. Da Allah ya ga dama za a samu inqilabul mawazin, ma'auni sai ya juya su zamanto su ne a makwafinka, kai ne a makwafinsu, kai kake zuwa ka roƙe su. Amma Allah ya zaɓe ka ya fifita ka, suna zuwa su roƙe ka. Yau kuma kai ne kake complain. Malamai an mai da mu kowa sai zo ya kawo matsalan su, sai ba hatta yanda har ana kawo baitin wane ne Ibn Duraidin ne ko waye cewa mutane in ka sake musu suna shige maka, amma in ka taka su akan abin duniya. Haba karan kallahu, akan abin duniya ba girman ka ba ne wallahi. Ka gode wa Allah. Kullum mu roƙon da muke wa Allah, Allah muna tawassuli da Annabi, muna tawassuli da manzon Allah. Allah ka samu mu zamanto hannunmu su zamanto indararan da zaka dinga yassarewa bayinka. Allah ka bamu mu basu, suna zuwa kuma suna roƙa. Allah ka sa kar mu gajiya, matuƙar muna da shi Allah ka bamu mu basu, ba wani gajiya akan wannan. Wannan nasiha na ɗaya a wannan ɓangaren. Nasiha na biyu a wannan ɓangaren, maganan Maulan mu Shehu Dahiru Usman Bauchi. Ba wanda bai san yana da kuɗi ba, gaskiya ne. Maulan mu Shehu Dahiru Usman Bauchi Allah ya rufa masa asiri, Allah ya rufa masa asiri, ya yi masa arzikin da ba basarake ba, ba mai kuɗi ba, ba ɗan kasuwa ba, ba talakan gari ba kuma Allah ya masa wannan. Alhamdulillah, mun gode wa Allah akan wannan. Amma abin da baka sani ba malam shine, yaro in baka san gari ba saurari daka, tambaye mu mu ka je ka gani.
Kullum yanda kake ganin muridan da suke zuwa gaban Shehu Dahiru Usman Bauchi, idan yau mutum 1000 sun zo gaban Shehu Dahiru Usman Bauchi, ina tabbatar maka 200 in sun kawo hadiya, to ina tabbatar maka 800 sun zo karɓa ne. 800 sun zo karɓa ne. Yana daga cikin al'adar Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, ko zuwa aka yi wasu su zo su ce akar makallahu a yi ba mu kuɗi, a ba mu gida, za mu yi aure, za ka ga wasu daga cikin muridai ko wasu daga cikin 'ya'ya suna musu tsawa: "Haba malam." A yanda shai zai ce, "Wajen ku suka zo ko waje na?" Wannan mu shaida ne, bai ma daɗe da faruwa da ni ba. Wani bawan Allah ya zo yana ta irin wannan, na ce akar makallahu ku dinga sassautawa, ku dinga sassautawa. Kuma duk yanda suke, Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi bai taba zuwa wani ya zo da buƙata ya ce a jira, sai ya tsaya. Duk yanda za ku mai tsawa zai tsaya ya shiru, ya ce ba ruwanku. In ya gama, in buƙatar za a bashi duka, a bashi duka. In ba za a bashi duka ba, ce mai to ga abin da ya samu yanzu, ka yi haƙuri ko ka dawo wani lokaci. Bai taɓa wani ya taɓa zuwa wajensa ba. Bukatun da wallahi mabukata a yanzu zan iya rantsewa da Allah, gidan Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, waɗanda a yanzu suke cin abinci a ƙarƙashin Shehu Dahiru Usman Bauchi, na rantse da Allah babu wani sarki ko wani gwamna ko wani attajiri da za ka iya nuna wanda suke cin abinci kullum a ƙarƙashin sairin Shehu Dahiru Usman Bauchi. Babu, wallahi babu. Wannan yaƙinan yaƙini, wallahi rayukan da kullum za su ci a ƙarƙashinsa, wallahi babu gwamna, babu attajiri da yake cin abinci irin yanda bayin Allah suke cin abinci a ƙarƙashinsa. Bari in baka wani abu guda ɗaya. Yanda ka faɗa ka ce Allah ya masa arziki, to ka bincika musamman garin da kake, Kaduna. Kowa ya san alaƙar Shehu Dahiru Usman Bauchi da Kaduna, haka ne? To ka je ka binciki gidajen Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi da suke Kaduna. In ka gama ka zo ka binciki na Bauchi, in ka gama ka binciki na Kano, in ka gama ka binciki na Abuja, ka binciki na Naija, ka binciki garuruwan da duk yake da gidaje. Ka nuna mana gida ɗaya da Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi yake haya, yake aka sa wani haya a cikin gidajensa. Wasu ma ba gidaje ba ne, kamar ni nan gidana nan, makwabtana kana fita bakin titi tankace can hotel ne gashi nan ka talla, ga kuma wani gida na Shehu Dahiru Usman Bauchi a nan. Ka je ka duba ka gani, gaba ɗaya an fitar da mutane, hotel ne aka zuba almajirai. Mutum ya zo, bani da ɗaki zan yi aure, shiga fi sabilillahi wa rasulihi. Wannan kuma kake magana akan sa? Kai magana akan abin da ka sani, a karmakallahu. Kai magana akan abin da ka sani, kai magana akan abin da ka sani. Da aka ga an zo Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, za a zo a kawo wannan, ya kawo hadiyan a 1000, dubu kaza, dubu kaza. Kana gurin kuma za ka ga an ɗauka, masu buƙata sun zo, a rabawa wannan, a bawa wannan, a bawa wannan, a bawa wannan, a bawa wannan. Haka fa lamarin yake. Kai yanzu malam kana da gida ɗaya naka bayan gidan da kake ciki wanda almajiranka ne saboda fifita su, kai ba kai ba. Idan akwai gidan da Gumi ya ajiye, wanda wannan gidan na Malam Abubakar Mamudu Gumi ne, ba 'ya'yansa ba ne a ciki, almajiransa ne, ya ce su zauna ka su yi haya, a nuna mana gidan Malam Abubakar Mamudu Gumi guda ɗaya a Najeriya wanda Gumi ba 'ya'yansa ya zuba a ciki ba, almajiransa ne ya ce su zauna a ciki su yi haya, ai su zauna a ciki ba haya ba. Amma ka je ka duba ka gani. Sai sa wani abu in kuna faɗa muna dariya, muna kuma takaici, muna jin mamaki, muna takaici, muna jin mamaki. Duk gidajen Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, gidaje ɗaruruwa, ba gida ɗaya da ake haya, duka almajirai ne kawai. Abin da ake dubawa, ya alaƙar ka da Alƙur'ani? Kana da alaƙa da Alƙur'ani, tafaddal, zo ka zauna, ka zauna har tsawon rayuwanka, har sai ran da Allah ya baka. Kuma ma wasu daga cikin gidajen an ba su gidajen, wasu da yawa daga cikin almajiran abinci kuma ake ɗauka kuma ake ciyar da su, ake ba su. Amma kaga duk baka san wannan ba. Wanda za su zo kuwa kullun ne masu zuwa, aka ranka Allah ba na bayi da lafiya, zan yi auren ya, zan yi kaza, kullum a cikin wannan bukatun ake. To ku dinga magana akan abin da kuka sani, kar ku dinga shiga lamarin da ba ku sani ba. Mu ma sai wallahi sai da ta kai wani sa'in da 'ya'ya da jikoki da almajirai ana wajen, zaka ga akwai wanda ni na masa nasiha akan irin wannan na Sayyidina Umaru da Sayyidina Rasulullahi din kenan. Na masa nasiha, na ce yanzu ai inda shi yake kuna zuwa, kuna zuwa shehi ku ce shehi kaza, shehi kaza, shehi kaza, ku me kuka yunkura? To amma shehi baya son wannan, fada yake. To da haka dala ku dinga magana akan abin da kuka sani. Ko ƴaƴansa ne ya ji za su yi magana, zai kwaɓe su, zai ce ba wajen ku aka zo ba, ba ruwanku. Da haka wannan maganan da kake malam, kana magana ne akan abin da baka sani ba. Na baka abu ɗaya, ka je ka lissafa. Sannan kuma abu na biyu wanda zan baka a cikin wannan ɓangaren, ka je ka duba Shehu Dahiru Usman Bauchi tsakanin Najeriya da Nijar.
Da Kamaru da Chadi yana da makarantu na Alƙur'ani sun fi makarantu guda 500. Ka je ka bincika, shin za ka iya samun wata makaranta da ake haddatar da yara Alƙur'ani cikin sauƙi yanda ɗan talaka da ɗan mai hali zai iya shiga irin makarantunsa? Ka je ka duba. Me guduma a society akwai wanda ya wuce wannan? Ku kuwa makarantun kun an je yanzu kun fi son ku ga an kawo ɗan minista, ɗan sanata, an kawo ɗan gavana, an kawo ɗan reps, an kawo ɗan majalisa, 'ya'yansu su suke shiga makarantunku. Ta yanda kuɗi makarantunku sun fi makarantun gwamnati tsada. To shi Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi makarantunsa sun fi arha akan makarantun gwamnati. Makarantunsa sun fi arha akan makarantun gwamnati. Makarantun Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi sun fi arha akan makarantun gwamnati. Ba makarantu da aka same su ga sunan yayan talaka sai sa zaka gan an tashi kaman do haka zaka ga mutane sun zo. To da Allah akramaka Allah, muna ba da shawara ku dinga magana akan abin da kuka sani. Abin da ba ku sani ba ku ja ku yi shiru. Kuma dan Allah a ɗan rage ƙiyayya. Waɗansu abubuwan mun fahimta ƙiyayya ce take sa ku kuke fassara mu da yadda kuka ga dama, ake mana fassaran gatari irin haka. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ganar da mu da ku gaba ɗaya. Albarka annabi. Allah ya mana luɗufi. Allah ya haɗa kan musulmai, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya daidaita al'amuran mu, musamman halin da muke ciki a wannan ƙasa. Allah ya kawo mana sauƙi. Wannan hali da ake ciki na arewacin Najeriya, kashe-kashe, kidnapping, waɗannan abubuwa, banditry ɗin nan, Allah ya kawo mana ƙarshen sa, Allah ya kawo mana sauƙi. Allah ya gyara mana shugabanninmu, ya saisaita zuciyarsu, ya ba su daman yi mana adalci. Mu kuma Allah ya ba mu daman yi musu biyayya matuƙar suna kan daidai. Albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya sa mu dace, Allah ya gyara mana niyoyinmu, Allah ya ba mu ikhlasi, domin ikhlasi shay'un ne sa'abul manal. Ikhlasi abu ne mai wuyan ba a da'awansa. To muna roƙon Allah, Allah ya ba mu, Allah ya sa mu gane, albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. Wannan gajeren nasiha ne, Allah ya sa ta yi amfani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.